بسم الله الرحمن الرحيم. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin tafsirin Suratu Fatir, aya ta 16. Na'am.
Cikin da aka kawo fukara, fukara na takwas.
Fuqara na takwas. Na'am.
Da ya ce, wa hum fuqara'u bi zati ne, shi ne nan ne.
Eh, gaskiya ne. Wato, su ne masu buƙata kawai. In an ce masu buƙata komai. Su ne masu bukatan komai zuwa ga Allah. Shi ne bizzati. Ma'ana jikinsu da rayuwarsu da menene ɗinsu ta ko'ina suna da buƙata zuwa ga Allah. Shi ne bizzati. Alaikum salam. Na biyar, a saba mai saɓani a ƙirge ba. Eh, na ji dai. Fuqara na biyar kace? Na biyar ba fuqara fi tarbiyatihim ba? Bi anwa'i tarbiyati wa ajnasi tadbiri, da ɓangarorin horarwa kenan. Tadrib. Alaikum.
Ina.
Wanda ake kawo ana gode mashi, ana gode ma kaza ɗin shi.
Ana iya Allah bai.
Wa fi awamirihi wa nawahi.
Eh, wa fi awamirihi wa nawahihi. To ai wannan iyakacin sa kenan, ba ga an sa fasila ba. Ya cancanci yabo a wajen umarnoninsa da hane-hanensa. Wancan sai ka sake masa wani sabon tambaya. A kasan za a yi ta zura abu ne haka? Kowanne magana in ta ɓallo aka kawo tubali aka to an gama wannan tubalin sai ka ne ka sake yankan formation daban na tambayan shi. Ai baka gane ba, kallo na kake. To ka gani, dubi dai inda da kwanta ta ko da ma'ana. In dai da ka san abin da ka zama kace to wa fi awamirihi wa nawahihi, kaga shikenan magana ya kare, an baka amsa. An yi ta tayi kenan. Inda wannan yana na lafiya lafiya ka tsallake shi, ka faɗo inda wurin yake sai in ɗauka ne kuma.
Hamidu ala ma fihi.
To fa huwa alhamidu, shi abin yabo ne ala ma fihi, kan abin da yake cikinsa. Komai abin da ke komai na Allah abin yabo ne gaba ɗaya. In ka jana ɓantarawa, kaza abin yabo ne, kaza abin yabo ne, kaza abin yabo ne, al'amarin Allah ya wuce haka. Komai nashi abin yabo ne.
Wa ala ma minhu.
Da ka alama abin da yake zuwa daga gare shi. Duk abin da zo daga Allah abin yabo ne.
Bambanci shi na farkon nan.
A kamar sama da ƙasa. Inda ma wannan din ka zama kace da wannan da wannan mai raba su, fa huwa alhamidu ala ma fihi. Abin da yake gudanarwa. Abin da ke cikinsa nan kuma duk abin da yake zuwa daga gare shi abin yabo ne. Masha Allah ta'ala. To, na manta na ji motsinka. Wane? Ya aka kuma kamar ni na wuto. Ba a janasu ko tadabirihi na biyar ne kace. Su ne suka yi maka kutsai ko. A janasu mana ai Allah na horar da mutane akan abubuwa iri-iri. Wancan ya samu horo wurin kiwo, wannan ya iya noma, wancan ya iya ƙere-ƙere, wancan ya iya sassaƙa, wancan ya iya feɗe mutum ya haɗa, wancan ya iya kaza. Kaga yana da horarwa, wannan an horar da shi iya tarbiyya, wancan an horar da haka dai a janas tadabiri. To masha Allah. Sai yau. Yau kuna cewa aya ta 16, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya zo bi khalqin jadidin, da wani halitta sabo daban, wanda kila zo da su ba za su saba maku, ba za su saba masa ba. Ko masu sabawa su tuba, in suka saba sai su dinga tuba. Yuhtamalu. To wannan jumlan kenan za a ce tana iya ɗaukan yuhtamalu annal murada in yasha yuzhibukum. Idan Allah ya ga dama sai ya tafi da ku ayyuhan nas, wa ya'ti bi ghairikum minan nas. Yazo da wasunku na mutane atawa lillahi minkum. Wanda atawa'u ainihin minkum lillahi sun fi ku biyayya ga Allah. Ana muku magana, wannan ya gangaro, wannan ya cije, wannan ya kakare, wannan ya kaza, wannan in Allah ya ga dama sai ya zo da wasu masu da'a sama da ku, masu amsa kira. Idan aka umarce su za su aikata, in aka hane su za su bari, masu tarbiyya. Wa yakunu fi hadha tahdidun lahu bil hilaki wal ibadati. Wannan sai ya zama Wani gargaɗi ne gare su na halakarwa, a ƙarar da su. Can menene zai zama tahdidu ɗin? Abin da tafiyar da su. Kai magana ce wata ‘yar guntuwa ba kai ma ba ta ishe ka ba. Nan a ce in Allah ya ga dama zai halaka mu gaba ɗaya. Babu gargaɗi a gare mu? In ya ga dama, in dai ba za mu bi shi ba, in ya ga dama zai halakar da mu. Ya zo da wasu mutane wanda za su yi masa. Wannan mai san shi bai yi asara ban yi haka. Ai kaga wannan menene gargaɗi ne a gare mu, mu tsaya akan umarnin Allah. Mu fa bar abin da Allah ya hana. Don ga maganan da yake faɗi. Wacce magana yake faɗi? In ya sha yadhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Mai hankali a cikinmu wanda ison Allah zai ce kai akwai matsala. In ya tashi halakar da mu, ai ba gaya mana za a yi ba. In ya gaya mana ma zai halakar da mu, wa zai iya tare halakarwa? Ko tanadi ba a tanadi faɗa da Allah. To saboda haka nan wannan magana lalle in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadidin gargaɗi ne. Gargaɗi ne ga al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa anna mashi'atahu ghairu qasiratin an dhalika. Saboda ganin daman Allah, ikon Allah, irada Allah ba ta kasa wannan. Allah bai kasawa, duk abin da yake zai yi yiwuwa yake. Ma sha akana. Wa ma lam yasha lam yakun. To kawo kuwa yi faɗi wannan magana ga mai hankali ya wajaba tunaninsa ya dawo jikinsa. Saboda haka nan haka mashi'atahu gairu qasira, ba ta kasawa an dalika, za ta iya aikatawa ko shakka babu. Faɗin haka ma kamar shakka ne. To wannan ma'anan ayan na farko kenan. Wacce aya? In yasha wa ya'ti bi khalqin jadid. Wannan shine ma'anan ayan, ma'anan ta farko. Wato in an duba gargaɗi ne. Gargaɗi ne. To kila akwai wata ma'anan ma. Wa yuhtamalu, ayan wannan jumla za ta iya ɗaukan annal murada bidhalika, abin da ake nufi da wannan ithbatul ba'thi wan nushuri. Tabbatar da tashi. Tabbatar da tashi. Domin Allah ya ga dama zai tafiyar ya da wasu mutane wanda ke da ikon wannan. Ai aikatawa mai sauƙi ne. Eh, lallai alƙiyama ta da waɗanda suka mutu mai yiwuwa ne. Wa anna mashi'atallahi ta'ala, ganin daman Allah, nafizatun fi kulli shay'in. Zartacciya ce ko mai zartuwa ne a komai. Komai Allah ice zai yi, malam zai yi. Wa fi i'adatikum, wajen dawo da ku, ba'da mautikum khalqan jadidan. Ku zama sabon halitta. Ba dama abin da mutane ke shakka ba. Ya za a yi mutum bayan ya mutu, naman ya kacaccale, ƙashin ya ruɓe, ya murmushe, ya zama ramim. Ta ya za a yi dawo da shi? Ake in ya ga dama abu ne mai sauƙi. In ya ga dama. Wa fi i'adatikum ba'da mautikum khalqan jadidan, tun daga ayan nan in ya sha yuzhibukum. Kaga wa ya'ti bi khalqin jadidi. Wannan za ta iya ɗaukan wannan ma'ana. Walakin lidhalika alwaqatu ajalun qaddarahu Allah la yataqaddamu anhu wa la yata'akhkhar. Shi wannan ma'anan na ƙarshen kenan. Mai nuna ma'anan tashin kiyama. Taro lakin lidhalika waqatu. Sai dai wannan da'awa yana da lokaci. Yana da lokaci. An riga an faɗi kwanan watan ranar da za a yi shi tun kafin watan.
Ba watan, ba ranan, ba shekaran, an faɗi lokacin da abun zai auku. Kuma ana nan ana jiransa. Ajalun qaddarahu Allah, wanda Allah ya shirya wannan lokacin ya ajiye shi. La yataqaddamu anhu wala yata'akhkhar. To wannan ita ce aya ta 16, ta ɗauki gargaɗi, ta ɗauki kuma yiwuwan tashin alƙiyama, kuma za ta iya ɗaukar duka ma'anonin guda biyu, tunda ɗaya ɓangaren bai yi karo da ɗaya ba, sai ya zama ta ɗauke su duka.
Wannan ba na tashi.
Da ƙarshe.
Ya ce wa fi i'adatikum ba'da mautikum khalqan jadida. Su waɗannan da za a kashe su ko
Eh, ba a wannan da su wa'annan din ayan gaba ɗaya ma tana magana tashin kiyama. Kaga maimakon ta ɗauki gargaɗi, sai ce za ta iya ɗaukan ma'anan tashi, tunda har wa'annan za a ce a kashe su a kawo wasu madadin su, ai kaga zai iya kashewa ya raya kenan. Zai iya kashewa ya raya. Nan da kace wa anna mashi'atallahi, ai kaga ƙarfin ne zalla nafizatu fi kulli shay. Kaga mashi'atullahi fi i'adatikum, ganin daman dawo da ku ba'da mautikum, tunda Allah na da ikon yin abun da yake so, to ko zai iya dawowa ma. Ai dawowa ma yana cikin layin wannan mautikum khalqan jadida. Ba wa'incan ne za a dawo da su ba, da a wanda ke da ikon share mutane in ga lokacin take yake wasu su kasance irinsu wanda sun fi su da'a. Wanda iya yin haka yana da iko ya samu matattu ma ce musu duk ku dawo. Ka gani wannan shine magana ɗin. Da haka nan mashi'ar ne da mashi'ar aka haɗu mahallu shahid. Anna mashi'atallahi ta'ala nafiza fi kulli shay. Kaga nan kamar ƙa'ida aka ce to ballanta na tashin kiyama kulli shay'in ma yana iya ballanta ta da wanda ya mutu. Wa fi i'adatikum ba'da mautikum khalqan jadidan nafizatun fihi mashi'a. Shikenan. To walakinna lidhalika alwaqtu ajalun, walakin lidhalika alwaqtu ajalun qaddarahu Allah la yataqaddamu anhu wa la yata'akhkhar. Saboda magana ta tafi gaba ɗaya. To aya ta 17, wa ma dhalika ala Allah bi azizi. Wannan wa ma dhalika bi azizin ala Allah, wannan yin wannan ba mai gagara ba ne ba, baya buwaya Allah. Allah na da iko yansa. Buwaya ka tashi za ka yi abu buwaye ka ka kasa yi, ko kasa ba zai yi ba. To shi ko Allah ba wani abu da yake buwaya sai gagare shi, ba shi. Abu amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To haka ai bi mumtani'in wala mu'ajjizin lahu. Ai ma'ana ainihin bi azizi shine mumtani'in, mai gagaran yiwuwa ko ya gagara ga Allah kai ba abu, sai dai bai ga dama, sai dai bai ga dama ba. To wannan kenan. Sai ayan gaba, aya ta 18. Wa yadullu ala al-ma'na al-akhir ma zakarahu ba'dahu fi qawlihi. Wato wa yadullu ala al-ma'na al-akhir yana nuna mana ma'anan nan na ƙarshe, ma zakarahu ba'dahu, abin da ya zo wannan ma wa bi azizin ɗin nan, abu abin da ya zo bayansa na cewar wala taziru waziratun wisra ukhra. Ainihin wala taziru wazira, mai ɗaukan nauyi au mai taimakawa za a ce, ba ta iya taimakawa wata rai daban wacce ba kanta ba, ta fidda kanta ba. Gobe kiyama ai nafsi nafsi, kowa nafsi nafsi. Kana ga za a je wajen annabi ce kai ne farkon halitta, kai ne wanda Allah ya halitta da hannunsa, duka sauran mutane an halicce su ne da sababi, amma kai Allah ya mulmula ka.
Duk kafin mu kai ne ubanmu gaba ɗaya. Saboda an shiga wani hali shekara kaza kenan ana zaune. Ka je ka faɗa wa Allah baka ga halin da muka shiga ciki ba. Yace nafsi nafsi izhabu ila ghairi. Ku yi min rai ku tafi wurin wani na. Hai fi yawmil qiyamah kullu ahadi yujasa bi amalihi. Ai kowanne ana saka masa da aikinsa. Saboda Allah adali ne. Mutum ɗaya ba zai yi laifi a aji ba sai a ce gaba ɗaya ajin bari a hukunta su. Haza zulmu ba ka zama malam mai katantawa ba. Mutum ɗaya ma laifi, ta mutum ɗaya za ka hukunta. Kun manta annabi, wani annabi daga annabawan Allah ba faɗi sunansa ba ku? Wanda ya je gidan tururuwa ya ta gantsa masa cizo ya banka wa gidan wutar. Ya ce ya saboda kunama ɗaya ta ba kunama take ba, tururuwa ɗaya ta cije ka za ka halaka al'umma suna tasbihi. Mutumin da yana sallah yana tasbihi yana kaza kawai ka kama shi ka da kwaɗewa. In ma haka ne ɗaya ta cije ka ɗaya za ka hukunta. Yanzu wannan sai tsarin Allah yana duba ina mai laifi. A'a, da an ga rigarka irin wancan rigar mai laifin ne sai a biya kwaɗi. Zalunci. Jahiliya. Jahiliya, hukuncin jahiliya. Hmm?
A ajiye a islamiyya.
Eh.
Yaro ɗaya surutu. Yaro ɗaya surutu.
Na'am.
Sai malamin ce duk su fito ɗaliban.
Da ai shi ai na shi eh.
A wannan.
To ai kai ka fito da maganan a asali ni na yi ɗaurin ɓoye. Go? To an ji ɗaurin ɓoye ai sahibul aqal yumayyiz. Mutum ɗaya ya kurunta mai ce yanzu to ya za ka misali bar maganan aji ba mutum ɗaya za a kashe anguwa ba ƙona anguwa. Shi kuma ba. Ai dole ɗaya ne. Tunda idan Ƙur'ani na magana yana magana da kowa. Yana da magana malami a Islamiyya, yana magana da malami a boko. Yana magana da ɗan kasuwa, yana magana da gwamnati, yana magana da talaka. Mutum ɗaya za a kashe, kila ma ba ku kuka kashe ba, gawa aka ɗauko daga uwa duniya aka zo aka yar a anguwanku. Ko kuna can kuna bacci. Da an zo aka duba a wane wa'annan suka kashe habba yaransa su haukace. Ko ɗan jinjiri suka samu su kama su kwaɗa shi da ƙasa su taka shi. To ai kaga idansa ne. To haka. Wa alaikum salam.
To kamar wanda ya yi laifin amma ya ɓoye a cikin wasu kuma su ɗin sun san me laifin amma sun bayyana shi.
A yana masa wani wannan daban. Wannan duk wanda ya haka ya shiga cikin jama'a, kamar yanzu misali mu ne nan wani mai laifi gudu ya shigo ciki a yi duniyar nan mu da shi mu ce ba ruwan mu. Bayan na sai a wuce. To kaga mu muka ja a yau kanmu. Kuma an gan shi mu mun san yana cikin mu, to wanda za a kunta shi, za a kunta su. Za a kunta su, ba wai dole a kunta su saboda wannan mai laifin tunda sun ƙi nuna shi. Kai ba ma magana ma sun ƙi nuna shi za a ce to shi kenan ba ku san shi ba, ba ku san shi ba, to ba komai, bari su za su gano shi. Ba za a ce to tunda ba gano shi ba a to shi kenan a sa a rufe ƙofofin a sa mana wuta. Za a ce to ku fito daidai. Wasu a ciki wasu a waje a dinga fidda mu ɗaya bayan ɗaya. A haka Allah zai ba su su gane wanda suka biyo. Amma ba za a ce to shi kenan tunda ya shigo cikin mu ya ɓace ɓata shi kenan gaba ɗaya rufe ƙofofin na sa mana wuta. Dole shari'a za a yi haka. Da su wayanda Allah ya ɗorawa aka ɗora su kan wannan aikin suna da wata fasaha ta daban wanda Allah ya ba su. Tunda suna da wayon tun a gida irin su musamman ake zaɓen su. Ai ba haka kawai za ga mutum yana tafiya ba ce zo a baka kaki.
Sai an duba, sai an gwada, sai an gwada, sannan an kashi sun yi karatu, sun yi karatu, sun yi karatu, sai an ba su misalai, an buga musu menene, banda fushi, banda wane ne, to haka. Amma aka kasa muku gawa daga wata anguwa kawai ya ce a shi kenan ku ne. Haza zulmu. To haka. Mana zalunci na inda ka gani zalunci wani lokaci yasa laifin abin nan ka tsaya a ziri ɗaya. Idan misalin ana so a bata addinin musulunci sai a tsaya kan islamiyya kaɗai. Ina ya wuce islamiyya tana ciki, ita ma tana cikin masu aikata kan. Makarantar boko na cikin masu aikata wannan. Kuma wannan ba daidai ba ne ba. Shi ne abin da ya zanar da mu irin wannan abun, to a gyara shi, a ɗauki matakai. Alhamdulillah, ba ni ne yanzu zan tashin ɗauki matakan ba. Cikin nan na yi haka na ga headmaster, in na yi haka na ga shugaba, in na yi haka na kalli malamin makaranta, in na yi haka kuma da tafsiri a hannunsa, me ya kawo shi? Zai gyara ku? To ai kaga sako ya isa. Ai kaga ba zan iya ce to kai Abdullahi ran nan ma ba ka samu yara ba guda 20 duka kai musu bulala saboda guda ɗaya ya ma dariya ka rasa waye. Ai kaga ba zan ce haka ba. To haka. Kowa sai ya ji magana a tare da shi. Duk wani jami'i, duk wani mai kaza, shi ma ya san wannan akwai nauyi. Idan aka ce yau ka je ka shugabanci mutane, ba fa ka je ka zauna kan tebur ba ne ba shugabancin mutane. Abin da aka zo aka ce maka za ka je ka aikata, ka labudda kai ma ka shiga tukuna. Eh, ka gano dole a yi haƙuri akan irin na farko tunda ba a san kan shi ba. Har a je a kai martaban inda za a samo inda za a yi maganin abu. Idan aka ce za a irin wancan, ai gaba ɗaya wannan kan kangarar da jama'a. Tun da yake haka ne, to haka kawai ban ce ban sha ba min hukunci, to bari in yi aikata wanda za a yi min hukuncin da gaske. Ban yi ba ma ba an hukunta ni, to shikenan. Me ake gudu? Kakka wahala. To shikenan sai aka baka wahala, da ka yi laifi ba ka yi laifi ba an baka wahala saboda an nuna ma na riƙe da makami. To kaga wannan wani abu ne da zai janyo kowa ma ya ƙasar gaske. Ya kama a ce maka mai gaskiya baya jin tsoro saboda za a yi masa gaskiyarsa.
Wato su jama'a idan mara laifi ne laifi ya shigo cikin su, su nuna shi kawai.
Eh. Kawai. In kana ɗana kai laifi, ha ni zan danƙo ka hannu. In danƙa ka ce ga su, me yasa ka je ka taɓo musu kayan su? Haka nan. In kuma ban san shi ba, ban san shi ba. To haka. Kuma sannan wanda ya laifi dole wanda aka biyo ɗin nan to a tabbatar da shi ne yayi. Wanda shi yayi tukuna za a masa hukunci, ba za a haɗa gaba ɗaya ce to duk gaba ɗayan ku. Adalci za a yi bulala goma goma, ina fa adalci yake? Na ga zalunci. Kai ayan na da faɗi fa. Kuma irin yadda ake rayuwa za ga kaman ana raye ne irin rayuwan dabbobin daji. Kanunul gabi. Wanda ya fi ƙarfi ya make bara ƙarfi. To haka. Ai fi yawmil qiyamati kullu ahadin yujaza bi amalihi. Ai kaga an yi yaran da za su ce tunda ba za ku taya abu ba, mu fito zanga-zanga, ku ba za ku fito ba, to bari mu jangolo ta ta shafi kowa. Ko? Malam je ka jangolo, kai kaɗai za ta shafa. Ai Allah na nan. Kuma ka ɗauka ka jangolo ta shafi kowa, ai za a je lahira. Wannan kes ba zai tsaya duniya ba. Yau da ba lahira, to ka san ba wannan rayuwar za mu yi ba. A'a. Hai rayuwar dole da an canza ta. Amma mu saboda mun yi imani da lahira, isa ba ma shiga rikici. To saboda kana an je lahira za a ware, za a tantance. Yau da kanan ka je ka jangolo ta, wani lokaci ma an yi sa'a ka jangolo ta ta faɗa kanka. Ya jangolo ta za a ce ko. Sai ya samu caji ofis ɗin 'yan sanda jefe su da dutse. Kuma samu sun yi jerin gwano suna tafiya ɗina ya nemi dutse wurge su da shi, bari mu jangolo su. Kowa ta shafe shi. An ce ku fito, ku ki fitowa saboda tsoro ko, to shi kenan. Mu ko sai mun san ta gama kowa.
Ce ina akan ka za ta ƙare. Ko nan ba mun yi mai haƙa mai mugunta ba. A gargaɗi mai haƙa mai mugunta. Kila kai za ka faɗa ciki. Kila inda za su juyo ɗin nan a kanka ne. Ko kuma ƙarshen ta ma sun karɓar ganin sun wuce suna tafiya can kusan a bayan nan duk jama'an su ne daidai ku. Suna kallon ka lokacin da ka ɗauki dutse ka jefe su da shi, ga kyamarori tun kafin kusan da wata waya. An ɗauke shi a waya. Ga shi an cafke shi. Ba ni ne ba, ba ni ne ba, to ya aka yi wannan haka? Ga alamomi, sannan ga ya gudu ma ya bar takalminsa. Ga wari da an ɗauka. Tunda ka san abin ya zama daga baya, to nan fa sai shari'a ce za ta yi aiki. In adalcin za a yi, sai shari'a ce za ta yi aiki. Kana iya ka shiga ka fita. A fitar da kai don ba ka yi ba, tunda ba za a kama ka da shakka ba. Sai an tabbatar. Wala ya hamilu ahadun dhanba ahadin. Wani bai ɗaukan laifin wani. Ba zai yi ba ɗalibi yi laifi a zuwa kama malami. Ai sai a duba shi ya sa shi. Tunda haka kawai za a zo ce da an gaja mace, ai na wani ne, a na wani ne, a wani ya zo ya shiga cikin ku ya zo ya zaman shi. In abu ya tashi aikata abin da za aikata, ko je aikata ai ɗalibai. Yanzu a kama sarkin kasuwa in a cikin kasuwa wani sata? Sai malami. Saboda shi ne shugaban ainihin abin da kasuwa ce a buɗe take, duk mai saye ya zo ya saya. Mai sayarwa ya zo ya sayar. Saboda haka nan in aka kama ɓarawa zai yi sarkin kasuwa ce a'a, ban ni na je shi ba. Ban san ma da shi ba. An buɗe kasuwa ne saboda kaza. Ko a ce maka a'a yanzu an tarbiya wani ya balle ya yi jami'a ya gama. Shikenan sai a je a kama vice chancellor lokacin da aka gan shi da wani abu. Shi ya koya masa a nan makarantar ka yi karatu. Don haka nan ni na kaza ina kaza. A sai dai wa islamiyya haka. Amma ban da jami'a. Ban da kwaleji ma wacce ta amsa sunanta kwaleji ba dama don wani yaro ya kangare a ciki a zo a kama shugaban makarantar. Kai ai an samu a ɗalibanka da yawa kaza, a ɗalibai da yawa kaza kaza, an samu kaza komai yawa. Sai a dubo abin da kake koya masu. Ka koya masu ai kaza? Baka koya masu ba. To ko babu dama ka maka.
Mu yanzu abu ya faru ga yaro, sai a ce a kamo baban shi.
Eh. To ka gani sai ce a kamo baban shi. To wannan bai dace ba. Sai dai kila za a nemo baban shaida ina wane.
Amma ba komai.
Shi kenan an ce in an ce mun an ce misali a ce Abdullahi Angon Bazo da aka ce masa ina muna neman Abdullahi gashi nan. Shi ne mai wannan ɗin da kuka kaga na fita. Ka san shi? Ce na san shi. Gashi nan. Shi je in ni na sa ka sai ka faɗi. Allah ya tsare ka ko? Allah ya kiyaye ba za ka yi ba. Ka fi ƙarfin tsinkan mangwaron wani mutum. Ba ne mutum. Ko faɗowa iya a ƙasa Abdullahi baya ɗaukan mangwaron da ya faɗi a ƙasa. To ballanta na ya ɗauka mangwaron wani, Allah kiyaye. Ba ɗan ta dabi kuwa. Amma ba kawai gitto ciki zai zo ya aikata abu da ɗan kayan ce haka kuma aka jingina mana shi an cuce mu. Kuma an zalunce mu. Mutane ma kan ce ɗa ka haifa amma ba ka haifi halin shi ba. Illa laifinka nan lokacin nan ina wani. Ba za a ɓoye shi a ƙarƙashin gado ba ce baya nan. Ƙarshe sun ga shigan shi. Sai ce to duk ku fito. Mu za mu bi gidan. Har shadda sai an buɗe. Can a tadda shi a cikin wata tsohuwar rijiya. Ko abu aka je ya ƙom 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 sai an fasa shi. Kila ta wani wuri shigo wurin. In kuma aka duba a gama gaba ɗaya ba na shi kana ce to gaje. Kai ma ya fi ƙarfinka. Wala yahmilu ahadun dhanba ahadin. To ɗa ma ba kama ba yaya malami da ɗalibi. Gashi muna karatu a mudawwana.
Za a tambayi ɗan Kasimu cewar ya ce menene kaza kaza, ce kaza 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 ne, kaza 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 ne. To wannan da kace mana kaza kaza ne, kaza kaza ne, haka ka ji daga Maliku? Kaman a ce dan Allah haka ka ji Maliku ya ce. In an ce haka ka ji daga Maliku, ce a'a, wannan ba daga Maliku na ji shi ba. Amma na fidda shi cikin wata magana ta Maliku don ya ce kaza ya ce kaza. To dangane da wannan, wannan ma zai zama hukuncin su iri ɗaya. Amma inda wannan ne ba daga Maliku na ji shi. Saboda adalci. Wannan shine shari'a. Ce Allah ka gana garin daɗi ba kusa ba. Mutane su ba da lokacinsu, su ba da tunaninsu, a zauna a nitse wanda ba zai koyo a wurin wa'azi ba, da wa'azi ba sai a zaune. A zaune ma wannan tafsiri lokacinsa ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan, dole sai dai karatu dirshan, dirshan, ka ba da rayuwanka mu'uzami a kai, to za a koya maka, za ka iya ɗan wani abu kaɗan daga cikin shari'a, shari'a da yawa. To wannan shi ne ƙa'ida. Wani bai ɗora wani laifi. Wa in tada'u musqalatun, idan wata mai nauyi ta kirawo nafsun musqala, rai mai kaya, bil khataya, ta nauyi da kurakurai jibgi jibgi, wadda dhunubu da zunubai, tastaghithu, tana neman agaji, biman yahmilu anha, wanda zai ɗaukan mata zunubin aje filin awu, ba da auzariha, ga ta kaya niki-niki, kayan gwamnati ka sata, ya sata ba kai ne ba, wanda ya sata ne. Ya sace motoci, ya sace taraktoci, ya yi awon gaba da miliyan kaza, ya waske da kaza, ya sa an illanta kaza, duka zunuban a tarkato izo ina ɗauke da su aka. Yana wane, wani ka taimake ni. To yaya ana iya ɗauka? Shine nan amsar la yuhmal minhu shay. Ba a ɗaukan masa komai, ɗauka yanka. Kai kaga annabi yayi magana akan dukiyar gwamnati. Yake ina gaya maku wallahi kada wani gobe kiyama ya zo a matsayin ya ɗauki raƙumin mutane kayan gwamnati. Ya zo da shi gobe kiyama yana ɗauke da shi a ka. Ina ‘yan zango, in kun koma zango yanzu ka kalli raƙumi, za ka iya ɗaukar raƙumi a ka? Suna jin sai dai ɗan raƙumi ko? To kuma ai ba fai satan ɗan ba ma ba. Ƙaramin ɓarawo nake satan ɗan. Uban ake sauka. Ƙatoto uwar ake ɗauka. Mutum a ce cuwa-cuwarsa ya wuce da raƙumin gwamnati. To gobe kiyama kana yana fitowa daga kabari ya ce to ga zunubin kana raƙumi na amba na kuka na rimi ya ce ɗauki mu tafi. Dole ka daduma. Ba wai irin na mai ba irin na yau sojoji su kama ka inda suka kama ka su ce maka cire mana filan nan. Su fara tafkar ka sun san inda ka gaji za su ƙyale ka. Kila ma wani da ka tafi za ka cire ta, a cire wannan mai sauƙi ne. Ka je za ka cire sai dariya a ce shagen kaya ashe kai ma abu da to tafi kan ka saki. A can lahira sai ka cire. Wannan raƙumi sai ka ɗauke shi yau.
Za ba mutum wannan kudurar da zai
Eh, tun da to ‘yan wutan jibga jibga suke. Mutane ma manya manya ne gobe kiyama.
ba a zai can daga tasowa da kabari.
Eh, ai ta an tashi dama haka za a tashi wannan halittar da za a dawo ba irin wannan ba ce ba. Kowa zai tashi jibgege. Zai tashi jibgege. Ana ba da ga irin girman su, kaurin fatan shi. Daga kafaɗarsa zuwa kafaɗa. Daga menene ɗinsa zuwa menene. To, kila wani ya wuce da raƙuma da yawa. Ina masu shatan shanu. Gobe kiyama za ka tashi garke guda ka koro to ga sunan ma za ɗauki.
To ba ma mai ɗora ma. Ballantana kai balance, kai ka buɗa a dinga ɗaukar wannan saniya makala a wannan, wannan a kafa ta jikin wannan, wannan a ɗora ta kan wannan. Kai za ka dinga ɗaukan guda guda kana ɗorawa. Kana ɗauka kana ɗorawa, haka za ka je filin tukuna ba a ce komai ba. Wannan alama za a je inda za a yi shari'a ne. Ko za ka sha ko ba za ka sha ba kuma sai an je can. Wannan abin da ya kawo fannin dai za ka ɗauki kayanka gobe kiyama, shi ne kawai magana. Amma shari'an ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi shari'an ɓarawo, ɓarawon mu talaka da ɓarawon gwamnati duk tafiyansu ɗaya. Amma annabi na magana akan ɓarawon gwamnati. Kaga ɓarawon talaka in dai bai ninku ba to ba zai gaza shi ba. Haka mutum zai ɗauka ɗauko raƙumi yana ribi ina kuka, ina ma ka san raƙumi. To ai ko da baka san raƙumi ba ka san sa. Haka sa in sa ne haka mutum zai ɗauko shi. In akuya ce haka zai ɗauko ta. Can ya tsinka ya annabi dinga ya Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya taimake ni. Ice tabbi na gaya muku daga yau wallahi ka je ka ɗauka ba zan taimake ka ba. Ba zan iya ba. La uguni anka min Allah shay'a al yau. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Kada ka ɗauka kana musulunci, kana musulunci zaka zo ka gaya masa kamar yadda misalin mutum kana malami na karantar da ku, kana shiga kes sai ka rugo da gudu, malam malam me malam zai ma? Iyakan malam ya karantar da kai yanzu. In za ka yi aiki da shi ka tsaya ka yi aiki da shi tsakaninka da Allah ka nemi aljanna. Za ka bar abin da Allah ya hana ka hana. Wannan ai ka bari. Shi ne zai maka amfani tsakaninka da malamin addini karatun shi. Ba a zuwa a bi malamin addini saboda in za a yi sadaka ka samu. La. Nan dukkan kukutunan insha Allah ba sadaka ku ga zo nema ba. Saboda kun san ba sadaka ba a maka ko kawo mana, mun ce maka a kawo mana. Mai shirin kawo ma ya riƙe, in taimakon masallaci ka kawo shi kenan zo ka san inda ake aiki. Amma ban yi alkawari zan tara kuɗin jama'a in raba muku ba, ba zan iya ba. Ban shirya haka ba. Ba ka gani ko asusu marayu na da shi. Masa ba. Kai ka san inda marayan yake, je ka taimake shi da kanka. Na dai karanta maka ana taimakon maraya. Na karanta ma. Kuma gashi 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 gashi. Ya kamata ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Banda ma irin wannan nau'in karatu. Na zauna a layi, na zauna da safe, na nuna maka duk abin da ya kamata ku yi da mara. Amma ku eh ba ku kawo min raba marayu ba ni ba. Ba zan iya ba. Amma sai dai ku je can ku je ku samu wayancan masu yi. Ko ku je ku yi da kanku. La yuhmalu minhu shay'un, ba a ɗaukar masa komai. To yaya ka ga mutum ya an ba da dukiyar marayu ka ɗauka. An kawo musu shaddodi, an kawo musu taliya, an kawo musu kaza. Guda kaza, an yi awon gaba kaza, an ɗauki hoto, an ba su kaza, an kira shi, an tozarta shi. Wane wane maraya ne, gashi gashi, ungo kai ma ka je kai ɗinki, kai ma ka je ka ci indo taliya, kai ma ka ji bayan an kwashe wanda aka kwashe. Wannan za ku zo gaban Allah. Rabbuna labil mirsad. Wannan sai an sake shi. Wannan yanzu muna magana ne a tsakanin muna magana amma lokaci na zuwa. Lokaci na zuwa. To saboda kanan irin wannan ka taro ba mai ɗaukan maka. La ashe muna ganin malam haka haka ashe ya kwashi kayan jama'a kowa tsare ya zai. Allah ka tsare mu. Haka ina ganin wani kullu yana zaune ashe abin da yake aikata kenan, to Allah ka tsare mu. In mun shiga Allah ya ba mu ikon tuba. Wala yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ko da dan uwanka ne na kusa. Shagigi mallan tsallake shi mutum zai. A yau mutum ya gwammace za a kashe masa shage ya a kashe mutane. A kashe mutane. A kashe mutane. Amma banda a lahira. Banda a lahira ce za a sa wa ne wata kace a sa mutane. A yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Jama'a kuma gyara kafin lahira. Na san kaina, amma na san kai ma ka san kanka. Ke ma kin san kanki.
To saboda ka wannan ba magana ce ba wannan tsawa ne ya iyaka ce a faɗi mana gaskiya. Ya lamarin yake? To jama'a, ga lamarin. Walau kana za qurba. Fa innahu la yahmilu an qaribi, ba a ɗauka wanda kusa. To balle na nesa. Falaysat halul akhirah bi manzilati halid dunya. Ai kun ji. Yanayin lahira ba irin yanayin duniya ba ne ba. Yanzu za ka ga malaminka da kaya, ka gudu ka karɓa. Babanka da kaya, kai abokin babanka da kaya, ka gudu ka karɓa. Kai tsoho ma ka gan shi da kaya, ba mutunci ka bashi da kayan nan. Karɓi. Ka taimake shi, la'alla Allah ya taimake ka ranar da buƙata za ta kama ka. To lahira ba a nan ne ba, can gidan ai gidan sakayya ne, nan ne duniya gidan aiki. Yusa'idul hami mai ko can lahira ce yusa'idul hamimul hamimahu. Aboki masoyi ya taimaki masoyi. Yanzu baka gani ba, ko da baka da littafi, masoyinka in ya zo ko zaka ce dan duba nan. Zan mutu ba ka ci dan uwana. Ba ya zaka masa ruwan littafi ba. Zan mu zo mu duba dan uwana. Amma kai ma gobe maza Allah ya baka, kai ma naka ka sayo gobe. Allah ya wadata ka. Yanzu kan an yi karatu an gama, gida zan ta yi da littafi da kai kuma ka je abin da ka riƙe ka riƙe, in ba ka riƙe ba shikenan. Amma ka ga yadda karatun na yake dalla dalla, ai za ka iya biya shi a gida. Ka bari ya sutale. To ya ce min alhamaqati an tasida gazalata fatafukkaha bainal khalaiqi talika. Ai yana daga cikin wauta ka farauto ka kamo barewa da hannu. Ka zo cikin jama'a ka ce, jama'a kun ga na kama barewa. Wannan barewa ta ce, ka sake ta. Lalle kuwa. Wajen sake kamo ta. To saboda kana wai da karatun nan ke da wala haka ne tso ka ba da lokacinka ka zo ka iya, ai bai kamata ka bar shi ka manta ba. Wasadiqu sadiqahu, aboki bai taimakon abokin shi. Bal bari wannan magana, yawmal qiyamati yatamanna al-abdu an yakuna lahu haqqun ala ahadi. Ai kun ji? Sai dai ganewa. Ranar alkiyama bawa zai dinga buri ina ma yana da haƙƙi akan wane ya karɓi kayan shi. Yanzu za ka yafe mutum haƙƙi ko? Sa masa maka kila in za ka koma ka je ka sake duba shi da kyau. Gobe kiyama mutum zai yi fata ina ma yana da haƙƙi akan wane ije ya bi shi karɓi kayan shi. Bukata ta zo.
Shi ma dai ko da ya samu a duniya ko
Shi malam labari kake nema. Duk da na ga kana kusan kuka, labari kake nema. Malam ba labari ne ba, gobe kiyama sai ka yi fatan ina ma da dan wani abu wurin albarkari ka karɓa. Kaga dai a nan duniya zaka ce Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye in karɓi wani abu da ya shiga nan albarkari. To amma gobe kiyama za ka yi wata ina ma da wani abu. Hakkina ta tabbata hakkina ne a hannunsa karɓa. Ai malam ka ƙyale lahirar nan. Lahira ba irin duniya ne ba. Ibrahim, za ka tashi kai tanadi, tashi kai tanadi, ka cire hawa. Ka cire son kai da son rai, ka rabu da annafsu al'amaratu bisu'i. Wallahi tsaya ka yi aiki. Wannan maganan da ake a tsakanin ana magana ana dariya, ana magana ana dariya, a nan ne. In an je can ba maganan dariya. Tun da daga nan in ka kuskure malam wuta ce ga ta can za a je maka ciki. Maganan uwa bata taso ba, maganan uba duk ba su taso ba. Ba isa ake gudun ta ba, ita uwa ƙarshen ta tana da haƙƙi a kanka. To ko za ta karɓe kanta. Ana gujewa uba domin uba ƙarshe yana da haƙƙi. Ƙarshe yana da haƙƙi kuma dole za a karɓo haƙƙin nan. In ma baka sani za ka shi a cikin takardunka.
Komai an rubuta shi Ibrahim ya ce ana da haƙƙi, kana da haƙƙi, kaza kaza da wani eh bai kamata ya maka kaza, kaza ya kamata ya baka, ga sauran da wanda a same shi. Ɗebo kana wannan za ka ɗebo masa, wannan za ka ɗebo masa kaf da wanda aka sani da wanda ba sani ba, Allah ya sani, mala'iku sun sani. Mun shiga dubu malam. Inda za mu tsaya mu yi tadabburi da irin wannan karatu malam, da mun zama bayin Allah. Da zama bayin Allah.
Shi tasirin yahuwa a nan ina shi?
Ni me?
Tasirin yahuwa mutum a mai abu ya yafe.
Ai a duniya ne ake yafewa.
Ga wannan
Misali an yafe, ka yafe a duniya shikenan.
Akwai tasirin su can da
A daga nan tsallaka haccan, amma ban da a can. A can ba a yafewa. Kai ka ce yafe wanda ake rashin sani ne. Amma dai Allah ba na ba mutum wani lada daban in ya yafe. Amma a can ba yafewa. To ai in ka ji ana yafewa, me yake da suna, dama ce har kake ganin maza ya yafewa. Kamar misali ne a ce maka baiwa Allah mai tambayin yanzu gobe kiyama za mu tashi maza da mata duk tsirara. Annabi ce Allah sarki wance, ai abin ya fi ƙarfin haka. Ya wuce haka haka kalli tsiraicin ɗin mutum. An ɗauko wannan an yi ya faka da ƙasa, an yi wane ne, an huda nan, an yi tsinkin tsire da shi, wancan an ɗauka an yi kaza, ga kunan a layi an nufo kanka. Yaushe za ka ce za ka kalli wata mace a gabanka an mata haka, har ma kana kallon ta kana tunanin yadda na abu zai same ka. Ai maganan ka yafe bata taso ba. Shi yasa an san ɗa yana bar wa maman shi, an san mama na taimakon ɗansa, aka ce iyakacinsa nan duniya. Idan aka je lamarin can duk ya wuce haka. Nan har za ka yi masa ƙarfin tsiyama, ka sa ka riƙe, ya an riƙe, ni ba kaza ɗinka ne ba. Na riƙe ba zan baka ba, kuma ya tafi dole. In je ma kormato ma ka kai shi ƙara. Ka ga idan na ɗauki kaza ɗin wani ina min koroto to. Aiki na lahira jama'a. Kuma kawai ba abin da zai fitar da mu, wallahi kuma tsaya mai aiki. Kuma mu tsaya mai gaskiya. Kuma mu tsaya mai adalci, wallahi. Mu daina ƙarya. Walau ala walidaihi, ko da akan iyayensa ne. Wa aqaribihi. Magana ce ai sananniya. Innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum. Innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum. Kana gargaɗi masu tsoron ubangijinsu ne. Wani wannan maganan ka jinta yake ba ma akwai masu iya ka bani dan a lahira na biya ka. Ko kai masa aiki riƙe kuɗin shi a lahira na biya ka. Ba ka san akwai lahira ba ko? A lahira zan baka sai ka shiga aljanna. Ni kuma in tafi wuta ai min azaba. Ni in je in sha farfesu na cikin jahannama. Kai ko ka tafi aljanna a fashe da dariya. Kuma ya hana ka. Wa ma qadarullah haka qadari. Mutanen nan abu kafirai ne, akwai rashin amma akwai jahilci, ba su san Allah ba. Kuma gaskiya akwai hauka. Sai dai hauka ba hujja bace ba. Amma ko a duniya ai kana kallon mutumin da yake ɗaurewa ko i kashe ko isa a kaza, wata rana sai ka gan shi a shimfiɗe ko ka ga an tusa shi a gaba ana marinsa. Wai wane ne ake mari? Aka ce wallahi wane ne. Wani wanda bai taka kara ya karya ba. Ta juye. Allah fa aka ce maka. Wallahi Allah gaskiya ne. Muna kallon wa'azozi ga sunan malam. Yakshawna rabbahum bil ghaibi. Sawai na kana gargaɗi masu tsoron Ubangiji su ka wannan karatu zai musu amfani. Masu tsoron Allah wanda suna jin tsoron mahaliccinsu a ɓoye. Ba a masallaci ba, a nan masallaci za ka zauna mutumin kirki, amma ana fita mutum ya zama wani abu. To wannan in ya fita ne yake zama mai tsoron Allah. Wa aqamus salata, suka tsayar da sallah.
Kullum kullum a jam'i, ba masu sallar Ramadana ba. Masu sallar Ramadana, wanda a Ramadana ma za ka iske in ana ba da sadakan abinci ba a sallah. Sai dai masu tarbiyya suka tsaya ga irin inda muka rayu, kai mun rayu a wata duniya. Wato kara zube. Hisa duk abin da aka ce maka ba hukuma, to shi kenan an shiga uku. Ba wata hukuma da za ta tsara mana addini na sai dai mu yadda muke so. To don haka dole abubuwa su jagwalgwale mana, malam, ka rasa inda za ka kama. To kuma dole ka yi abdun anta mamlukun la taqdiru ala shay. Himma misalin wasarere da to iyayenku suka yi wasarere har komai ya ƙwace. Kuka koma wannan barkatai kara zube. Ba shugaba ba wanda ake shugabanta. Mai ƙarfi dai zai shugabanci wanda ya fi ƙarfi. Ai haula alladhina yaqbaluna nidarata, su wa'annan masu karɓan wa'azi. Kaga ana tafiya, ana tafiya, sai gashi reshe ya juye da mujiya. Karatu yanzu ya damo kanmu. To misali yanzu wani ai kukan yi irin watan ban lokaci, to malam ya za mu yi, mu mun ga gaskiya ne, mun tashi mun kasa aiki, ce to ya za a yi da ku, iyakaci ya faɗa maku. Yayo dai ba kwa tsoron Allah, hisa kuka kasa aikatawa. Ka san abu ka kasa aikata shi, ba ka tsoron Allah. A ɓoye ƙarya ne kake nuna mutane kai mai tsoron Allah ne a sarari, amma maƙaryaci ne kai a ɓoye, ba mutumin kirki ne ba kai. Amma da kana jin tsoron Allah, as-sami'u ne, al-basiru, al-alimu bima kunta fihi, hai ai wannan da ka ji tsoron sa. To wa zai bata lokaci yanzu a kanka? Mu wuce. Haula alladhina yaqbaluna an-nazarata, wannan su ne ke karɓan wa'azi, wa yantafi'una biha, kuma suke amfana da wa'azi. Ahlul khashyati lillahi bil ghaibi, ra'ayin kenan, ma abota tsoron Allah a ɓoye. Alladhina yakshawnahu fi hali sirri, masu tsoron Allah halin ɓoye, wal alaniyati da bayyane. Wal mashi wal alaniyati ko fi hali sirri wal alaniyati wal mashhadi wal magibi, a gaban jama'a haka suke tsoron Allah, haka inda suke koyi, suka koma inda ba a ganin su. Wa ahlu iqamati salati, masu tsayar da sallah kullum kullum, ba daga baya ba, ba masu zuwa sallah dibar. Za a zo masallacin juma'a, za a zo amma dibar. Bi hududiha, da dokokinta, wa shurutiha, wa arkaniha, da rukunanta, wa wajibatiha, wa khushu'iha. Li'anna al-khashyata lillahi, saboda tsoron Allah, tastada'i min al-abd al-amala, tana janyo bawa zuwa ga aiki. Bima yakhsha min tadyi'ihi al-iqab, wanda yake jin tsoron in wannan aikin da ba a karɓa ba to za a masa uquba. Bima yakhsha al-uquba, iqaba, yana tsoron ladabi min tadyi'ihi. Wal haraba, yana neman ya samu daman gudu, mimma yakhsha, ya samu tsira, min irtikabihi al'azab. Ya yakhsha al'azaba kenan, yana tsoron azaba daga aikata shi. Wassalatu, jama'a, as-salatu tad'u ila alkhair, tana kiran mutane zuwa ga alkhairi. Sallan farilla da sallan sunna da sallan nafilfilu, salloli tad'u ila alkhairi wa tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Har dai ana yin sallan irin wanda annabi ya faɗi. An yi ta domin Allah sallan, kuma an yi ta irin sallan annabi. Ita aka kwatanta iya iyawa.
Amma sallah mutane su yi ta yadda suka ga dama ko yadda yan kwamiti suka tsara musu su yi irin wannan sallar din. To dai Allah kiyaye. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Jama'a, ina so in duba ga kaman ko bacci kuke, ba mai bacci a ciki. Ba bacci. Walakin Allah, walakin azab Allah shadidu. Karatu ne nauyi. To ga ƙarin nauyi. Haka yake man tazakka, wanda ya gyaru, ya gyaru don kansa. Cikin kunan kaf ko menene ya kawo ka, ka zo ka ga me ake yi, menene zai kawo ka, ce to in kai amfani da shi, kai amfani a kanka, karatu ya taimake ka. In kuma baka yi amfani da shi ba, baka cuci kowa ba. Domin asarar amfani nan kanka zai dawo kai kadai. Ai ma'ana wa man zakka nafsahu, wanda duk ya tsarkake ransa bitanaqi min al'uyubi, ya tsarkaku daga laifuka, ya hana wa kansa, ya tsarkake kansa daga laifuka da yanke karriya, irin yin abu don a gani. Wannan abu an yi shi amma saboda al'umma su gani. Wal kibri, da girman kai. Wal kadhibi, da ƙarya. Wal gashi, da rufa-rufa. Yaudara. Bahaushe ya ce algushi. Wal makari, da makirci, mugunta. La haula wala quwwata, makirci. Da sai dai mutum ya je ina jin labarin makirci, a wani bayanin makirci kawai in mutum ya baka haushi ka ce maka makirci, ya haɗa ma mugunta, ya haɗa haka, ya haɗa haka, ka shiga cikin kes, ko ya haɗa, ya haɗa, ka rasa. Shine makirci. Yamkuruna wa yamkurullah. Hai makiri. Sai isa annabi ya ce ina neman katanga daga khalilu makiru. Duk inda kai makiri na yana kallon ka. Idan ya ga alheri da kai abin biginta bai ma yadda ya gan shi da kyau. Ballanta na haɗe ɗaurar. Idan ya gana ƙasanka, aha, shi zai wuce gaba ya yaɗa ta. Allah ji kan baban Kamaru, sai da ya sati guda ina tambayan qalilun makiru. An yi karatu an tashi, Allah ya gafarta malam, salamu alaikum. Cewa alaikum assalam. Menene ne hadisin nan qalilun makiru? Ina neman da duk yadda kai baban Kamaru akwai wanda ya ci amanan ka. Akwai wanda ya ci amanan ka kuma ka samu ka gane. Da dama ana yi maka makirci, mu'uzamin mutane ba su gane an cuce su. Wallahi malam sai ka nuna cewa wanda sun cuce ka, kaza da aka shirya saboda kai aka shirya. Kaza da aka shirya kai ake so ka faɗa kwata. Kaza da aka haɗa saboda kai ne. Sai an faɗakar da shi. Ɗaiɗai ne masu ƙwaƙwalwan gane muyagu a cikin jama'a. Don dakatar da duk inda za ka samu mugu, za ka same shi mutumin kirki. Hadi'u. In yana magana, nitsatse, akwai ladabi a maganarsa. To nan ne ake samun makiri. Wannan makin malam ya fi gamshe ka makirci, ya fi kumurci makirci. Don duk inda ita tofa maka malam sai ka girgiza. Sai dai shi ko zai iya haɗawa ya ce baka san ma me ya jefa ka kaza ba. Sai dai Allah ya sani. Wal khida, da yaudara. Wan nifaqi, babban abu. Mutum na zaune na nuna musulunci, na bayyana musulunci, amma yana kulle da kafirci a zuciyarsa. Wani hau zalika min al-akhlaqi, da makamancin wannan daga cikin halaye ar-razila. Wa tahalla bil akhlaqil jamila, ya zo yayi kwalliya da halaye masu kyau. Tunda ya bar wa'ancan, kai wa'ancan tukuna guda nawa ne ma ne?
Kai kuna kirgawa amma kun yi saɓani. Wane na farko? To a wanne ya ƙare? Annifaq. To shi kenan, to za su yi sauƙi kirgawa. To an ni bakwai na gani. Ta wasu na takwas. Isa ne mai takwas. Ko? Idan can ya haka da aka wuce wuri. To kaga wa'annan su ne karanta, su ne kaskan halaye na karanta. In ana halaye na rashin mutunci, to su ne wa'annan. Daga ciki tunda suna da ɗan yawa, amma su wa'annan su ne manya. Kaga riya wani kan shiga cikin, kaga sun na cikinsa. Kibiru, kadhibu, gishu, makaru, khida, nifaq. Wa nahu dhalika ani min al akhlaq radila. Wa tahalla, da ya bar wannan sai ya kwalliyantu bil akhlaq al jamila. Kaga inda za a jere za a tawo da su, an ce arriya sai ya koma a ce ikhlasi kenan. Go kaga da ya bar riya sai koma ikhlasi, yana yin abunsa don neman sakayyar Allah kawai, baya yi don kowa. Amma sai su ma aka kawo su a dunkule daga cikin bil akhlaq al jamila ɗin min as-sidqi, na gaskiya. Yau gaskiya ta zama abun da ta zama. Za a ce maka to a in dai kana aiki, in dai gaskiya za ka yi, ba za ka ci gaba ba. To me za ka ce, ina za ka samu abincin da za ka ci? Dan kasuwa ba gaskiya. Yau ba a wannan zamani ba, yaushe aka sama wa cin hanci suna haƙƙi? Ko ba cin hanci, me za a kira shi? Yayan ka ɗauki wannan fensir, gwanjo ne, kai da gani an yi amfani da shi. In aka kai aka sayarwa da wani ya saya, shi kenan zai saya sai ya ba da kuɗin, sai a watsa. Bayan ciniki an gama ba, sai a kira wanda ka fensir da ce ga hakkinka, kai ma ladan wahalanka. Yadda ba za ku bari ina zaune a masallacin fi ku ga in gano wannan ko ba ku gano ba.
Gishirin da ke cikin shi ne ban gane ba.
To ina fa za ka gane? Ga Abdulsalam baya nan. Yanzu aka baka wannan gwanjo ne. Go? Pencil. Ba don a ɗauke-ɗauke da kuke ba, ai da sai ka zo ka karɓe shi. Yanzu wa za ka sayarwa nan? Ka nemi babban mutum wanda fitacce. A ka yi samu naka za ka sayarwa. Ana fara misali yayi haka ya tabbatar da shi zan yi misali. Sai ka je ka kai wa Alhaji samu naka. Da ka ba shi ka ce masa to ga fensir an yi gwanjon fensirori, ga wannan za a sayar da su, sai i saya a hannunka. Wannan fensirori na ina ne? Na masallaci, a cire daga masallaci a ce na makaranta ne. An tattaro da na yara da menene. Idan ya saya ya baka kuɗin, kaga zai baka da receipt ko kuɗi kaza. To idan ka tafi shikenan an gama, sai ka karɓi receipt ka sa aljihu kuɗi, zai ce to zo kai ma. Sai ce maka to ga hakkinka. Sai ɗauko 2,000, ya danganta da yawan kayan. Ya ce ga hakkinka. In baka gane wannan ba sai dai a ƙyale ka, kai baka ganewa a abada.
Shi wannan kayan gwanjo, shi ya saya ne ko a masallaci ne ko kuma ne ba?
Za a sayar ne a masallaci, sai aka aike shi.
Ba saye ba.
A'a, ya je ne ya sayar, eh, ba sai waye ba. Sai ba sayarwa ba, ba nashi ba ne ba. Eh, kamar misali dai a ce maka to da makarantar su gal za ta yi gwanjon fensirori, kai za ka zo ka sayar. Tab Alhaji ta ɓace ba kuwa. Contract ɗin ka sai da bencunan da menene. To idan ka je ka samu mai sai in ya saya, ba kai ka ba ka saya ba, a makarantar aka tura ka.
To idan ka je aka saya aka gama, bari mu bari a yi a naka tukuna. Kai Alhaji, gane a cikin nau'in can. Zan koma sabon misali sai na dira wancan. Amma dai na baka amsa. Kaya ba nashi ne ba, aikensa aka yi. Ko kuma ma'aikaci ne a ciki. Ma'aikaci kaga aikensa aka yi. Shikenan da aka je aka sayar samu naka ta dawo. Shikenan bayan ya saya, ya sai fensir ɗin nan. Ka san fensir za a sa katakai, za a sa kujeru, za a sa marafa, za a sa menene, za a sa menene, tuka tarkata. Shikenan da aka zo sai ya samu naka ya saya ya gama. Ya ɗauko kuɗi ya ba da. Kaga ga receipt. Ko? To bayan an gama sai kuma ce to zo kai ma. Tunda kun fada da abin yanzu sai dai irin 50,000. Sai ka sa aljihu. Sai ce kai ma ga hakkinka. Ta ina hakkinka ya zo? Ka ga ɓarawo. Ya je isarwa da ɓarawo. Zai yiwu ana zaune da mutum a masallacin ɓarawo ne. Sata yake a masallacin. Wanda aka kama ya kwashi ka zai je sayar, amma shi wata wannan satan tana da lasisi. Ka gane? To, na yi naku na ƙanana ya Alaji. Ba a da buƙatar bago. Tunda menene ana yau abin da ake yayin sa kenan.
Ya zama ruwan dare ma.
Ni ne na yi hanyar aka je aka siya. Ni ce in je in kawo wanda zai siya.
Eh.
Sai ya siya. Wannan abin da ya ɗauka ya bani haramun ne.
Haramun ne ma ya za ba ai gaskiya ba a ciniki. Tuntuni bai saya daidai ba. Ya rage kuɗin kuma kai ka sayar masa saboda abokinka ne. Daga na aka ɗauki abun aka baka gida. Ai kowa ma ya san aka yi haka akwai magana. Sai ya ce to kai ma tun da ka sha wahala, kaga gobe in aka baka za ka kai wa wani? Na baka ne saboda kai ma ka ɗan samu, tun da aikenka kawai suke ba sa baka komai. Shi ke da yake wawa ne sai gaskiya ne ba sa bani komai. Saboda ka to ga hakkin ka kai ma ɗan ribar da zan samu shine na ɗauka na sa bayan cinikin ba a yi da Allah ba.
Akan kaza. Misali ya cinikin an yi don Allah ne ko.
Ya fa za a yi shi don Allah malam, mun san kanmu.
Misali malam, idan ko idan aka je haka
Kuma a bashi haƙƙin?
Ya bashi.
Ba zai bashi ba. Wallahi bai bashi. Ha? Ba. Ina nan ni ma nan na girma nan na taso nan na yi menene? A wannan shekaru zai wahala min wayo. To, a ni ba na tantama har gaban Allah zan je da wannan. Ba za a taɓa yin haka ba.
Ya zama ruwan dare.
Mutane yadda mutum yake so, ai kamar misali ne a ce maka bature ya baka kyauta, ba kyauta ya baka ba sai ya farke. Ai sai ya farke. Ka zo da shi a gogo kana yawo da shi, wannan shine kaza, wannan shine kakanmu, wannan dutsen shine kaza ɗibu, wannan shine kaza ɗibu, ce kai amma ku mutanen kirki. Yanzu abincin da kuke ci kenan ya ɗauko kuɗi ba ku. Ya gama ribar abin da zai cira cikin ku. Ko ne ba ku sani ba. Ai kai ne aljibi yawan maganan gazal fikiri. To me gazal ba wannan shine gazal ɗaya ne daga ciki, lungo ne daga cikin lungunan gazal fikiri. Yau mutane an zama macuta. In an yi abu an gama malam kai dai a yi. To haka lamarin. Kaga wannan ai zai koma makirci ce. To amma kaga mai makirci mai sidiko ya kawo da makirci.
Kamar gwamnati wani lokaci tana
Tana gwanjo, eh.
Ma'aikaci shi ba shi yake harkar siyarwa da sauransu. Sai ya ga cewa mai yiwuwa wani zai iya samun alheri.
Na'am.
Dan uwansa sai ya ce kai waje kaza kaza fa ana yi abu kaza, ka je mai yiwuwa za ka samu. Ya je ya samu, bayan ya samu sai ya ce a sai ka nuna mun hanyar gashi kai ma wani abu ne.
A mallam ba gaskiya ciki ba, ba don dai kai ba barbare dai ba zai ce to amma ku kai muku wayo ba wahala. Wannan barbare ne masa wayo ba wahala. Malam an gama fita a ciki. Ɗan adam ɗin tana da shekara wajen 60 inda ka zauna daga cuta cikin cuta zuwa cuta haka kawai za a ɗauko ka je yanzu, in ka je yanzu ka je tinkin tinkin ana gwanjo ana nema ana zuwa sai gwanjo, malam ba za ka samu ba.
Abin da gwanjon an gama shi da wata ɗaya? Ai nan ne inda ba ɓarayi kauce musu kawai aka yi, amma cikakkun ɓarayi na nan. Kayan banza ne, kayan jama'a. Ba mai bibiya daga sama ne, ga takarda ina da ita, duk inda iga dama kawai ya ɗauke ta. Kaga ma galiban kai ni ma fa ina zama da ƙofar na ji. Idan za a sayo abu ga sai a ce a sayo guda biyu in case ɗayan zai iya lalacewa, sai a sa ɗayan kawai. Shikenan an gama, an gama, sai an gama, sai to baɗi gaba ki da sai ce ai gwandan su har da sabo sabo. Malam Mustapha, kafa ka ba tsafan ta tono komai. To mallan haka nan ake yi. Malam cuta ce kan cuta. Saboda haka na inda zaka gano alamar cutar ta kan suna cin riba. Kowace ma'aikata kullum sai an bata kuɗi daga abin da bata iya riƙon kanta. Mai janyo cuta. Amma mutum ya kafa kamfanin sa, za ka ga ina iya biyan kuɗin ma'aikatansa da kuɗin kamfanin. Yana iya yin kaza, yana iya ƙara shi, yana iya faɗaɗa shi. Wata rana ina nan sai ka je ya buɗe a Ghana, sai ka je ya buɗe a kaza. To ai an ba shi ma wani shago a can Ingila, shi ma zai ɗan buɗe. Riba yake ci. Sai dai riba ba mu san wace iri ce ba, ta halacce ko ina haɗawa nan kamuya-muyan ake haɗawa wannan kuma. Ai malam mutane dai mutum ce kaza sai a ce a to ai kai ma kaga an yi kaza saboda ka ito na ne ai. In ma an yi ba a tona ba a ce oh ku je ku ci kayan ku. To wata rana sai ka je ana magana mutum je ya faɗi wallahi shi ma ai mun san komai nashi. To fa kai sai sun yi dalilin da wani abu zai ɓata ofis ɗinka. A neme shi a rasa, a haɗa baki da su su ɗauke, ya aka yi kaza sai to. Ce Allah sarki musawa na an ja makala masa na ga ya sa musu ido. Kuma su zo su bazawa gari ɓarawo ne kai. Su faɗi a jarida ce ashe ta zuhudun kenan, ashe zuhudun kenan wanda mamu. Duk mutumin kirki sai sun san yadda za su ɓata shi. Sai dai kawai kai shahada ka ci gaba da yi, amma ba ka isa ka hana ba. Sai dai ka abun nan ba dan ba ka iya hana ba. Sai dai ka ce a ku je ku yi kayan ku. To ka je ma ka faɗi ce a'a ni ina ce ma zan faɗi. To amma a nan sai a haɗu a haɗu a tarkata ka a kai ka wata kwana har ka yi ritaya ba san da kai ba. Kai ne sarkin gaskiya. To kuma ma can ka dinga gaskiya a wurin. Ba komai a wurin. Ba hada-hada. Wa tahalla bil akhlaqil jamila min as-sidqi wal ikhlasi wat tawadu'i, da kankantar da kai. Linul janibi, ya zama mai daɗin hulɗa. Nan ma fa muhalli ne, za masa alama. Tsakanin da Allah jama'a ba a san gatsau gatsau. Ko kuma masallacin mu kaman a ce masa masallacin yan gatsau gatsau. Kowa shirye yake kuyi dambe da shi kawai. Me na dambe? Mutum ya zo daga wani wuri, ɗan uwanka ba za ka bashi yalla ka bashi fara'a a fuskarka. Ba an ce ka yi dariya ba ne ba, gudun duniya ya hana dariya. A'a, assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. An bullo sanda da gajiya lafiya, shikenan ka wuce ka ƙyale shi. Amma ina in ka ga mutum har na fito nan na zo na zauna mallam ina kallon takaici. Haka kowa za ka ga in ya shigo masallaci zaki. A nan ne za ka nuna jaruntaka? Ƙarshenta da za ka je ka same shi a gidan wani ka gan shi da ladabi malam. In ka gan shi a gidan wani, amma in a nan ne za ka ga mutum gatsau gatsau. Dan uwanka ba za ka yance ka gani kun saba ce Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu ashidda ruhama'u bainahum. Amma mu ba haka muke ba. Ko a zaune ake zaka iske idan aka yi wani zaman da kowa dole ya zo, wannan zai murtuke. Yadda ka san menene ma ne, kamar zama ko zaman kurkuku ya haɗa ku, akan ɗan so juna, ko zaman kurkuku ya haɗa ku. Tunda ta dalilin wannan haɗin kan naku za ku samu ɗan sauƙin wasu ‘yan abubuwa.
To amma in dai a masallaci ne za ka yi ce kowa kawai wane ya fi ƙarfin ice wane tashi kai kaza. Ba ka sani ba lokacin ka yi. Ni kuma wallahi ban san yadda zan yi muku ba. Wanda ya can gaya muku, wallahi nake gaya muku. Ban san ya zan muku ba. Gatsau gatsau. Ko ba sai ka ce kuma ka san wani kwana ka zauna ka dinga kallon yadda ainihin wanda ake ce masu wannan masallaci yadda suke hulɗa da jama'a. In ka ga an yi farar-farar da wanda aka sani, akwai alaƙa tsakaninsu. Amma in dai babu alaƙa tsakaninsu, za ka tadda ana gatsau-gatsau. Kamar sauran su ba mutane ne ba. To wallahi ba haka aka zauna gaban annabi ba. Ni kuma wallahi na kasa, ban san yadda zan koya muku. Ya wuce in faɗa muku kaza, in wuce in sa kuwa wani wani ba haka ya kamata ka dinga mu'amala da wani ba. Ya kamata ka saki fiska da sauransu. Ce to ina me na yi me ni na ruwana da shi. Ba haka ake musulunci ba. Wancan ma da fa bi rahmatillahi linta lahu. Shi annabi fa kenan. Gaba ɗaya wanda dole ne in yi ga tsau gobe. Dole ce ma kai wane ka rugo da gudu, kai barka za ka rugo da gudu, kai ika za ka rugo da gudu. Annabi ne. Amma duk da haka baya hakan, yana da ikon yayi amfani da wannan, amma bai yi ba. Linta lahu. Wala kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawli. To ya kuke so? Kuna so ku ce kun zo ne don ku fasa wuri? Ka daina sauka tukuna Alaji. Don fasa wuri? A'a. Mun zo ne mu yi addini. Kuma addinin nan talayinin ɓangare zuwa ɓangare yana cikin addini. Ba wai wanda kake so shine mutum ba. Da wanda kake son da wanda ba ka son Allah ya halice su. Kuma bayin Allah ne. Kuma addini ya kaddaro mana mu rayu tare. Kana son a kori wannan a barka? Ya za a yi haka? Ka nemi haƙƙinka, in haƙƙinka aka riƙe maka ka nema ka ce wani ni ba yanzu ba bani kaza ɗina ba, ka yi haƙuri ko da ba a baka ba dole ka hatta akwai wa'inda sabbai wanda suka mutu da bashi. Me bashin da suka mashi annabi sun ce ai ce annabi ce masa ko yi haƙuri na ɗaukan muku alƙawari sai mun haɗu a tafki, amma ni ban ɗauka ba, ba ni ne za ku haɗu da ni ba, sai dai in kun yi haƙuri za ku sadu da annabi. Me ya amfanin haƙurin ku yadda tafiya za ta iya ɗorewa. Amma wanda duk zai murtuke maka, malam yana so ne ya fasa maka jama'a, yana so ne ya watse maka jama'a. To saboda kada ko da a ce baka iya abin da kake koya musu ba, a bar su a haɗe, Allah zai kawo wanda iya ya koya musu. Saboda haka nan dan Allah in dai za ku iya kuma ku tsaya ku yi nazarin wannan yadda muke mu'amala da juna. Ba a ce ka zauna ka yi hira da mutum ba. Bayan waya wanda same suna hira da juna na Hausa da fara, tun me za ku dinga magana? To ai kaga ba irin wannan magana. Hawan su ne ban musu daga musu kafa ba kawai dan taso tun da tun a ɗaki nake jin su na fito da fushi. Saboda nawa ne in ban faɗa musu waye zai faɗa musu? To amma ai ba wannan abun da ba wannan abu ka ce a'a, ka ga mutum da kima, ka kalli mutum da daraja. Akwai fa wanda baya kallon ƙasa, sama yake kallo. In kana da hankali ka kauce, manya na zuwa. Kai ne kana da hankali ka kauce, amma ba ka sai dai ka ji kun gabza. Tunda ina jan hankalinku. Annabi yana cewa ka tausasa wa ɗan uwanka, ka so ɗan uwanka, ka so ɗan uwanka, ka tausasa masa, ka layyana masa. Tawadu walinil janibi wan nushi lil ibadi, da kuma faɗawa al'umma gaskiya abin da zai masu fa'ida. Ba cin mu akwai wanda ke ɗaukar nasiha sa cin mutunci ne. Cin mutunci ba shine nasiha ba. Wa salamatis sadari, da wankuwar zuciya, ya zama baka da haƙe da kowa. Min alhiqidi na haƙo na riƙo, wal hasadi da baƙin ciki. Wannan su ne me yake da suna raza'il.
Wa ghairihima min masawi'il akhlaqi. Fa inna tazkiyatahu, tsarkakuwansa, ya'udu naf'uha ilaihi. Idan ka gyara, ka zama mutumin kirki, alherin gare ka zai dawo. Wa yasilu maqasuduha ilaihi, kuma abin da ake nema zai kai gare shi. Laisa yadhi'u min amalihi shay'un. Laisa shay'un yadhi'u, ba abun da zai lalace daga cikin ayyukansa. Saboda duk abun da mutum ya bai kyautata, an sani ba a sani ba, to Allah ta'ala ba zai tozartar da shi ba. Mutum zai ga sa kai ya sa. Wa ila Allahil basir, makoma na ga Allah. Fa yujazil khalaiqu ala ma aslafuhu. Zai sa kan kawo halittu akan abin da suka baro shi a baya. Wa yuhasibuhum, ya musu hisabi ala ma qaddamuhu, kan abin da suka gabatar, wa amiluhu. Wala yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bai barin ƙarami ko babba sai da kididdigo shi. Da kun ga yanzu za a fara. Wannan na jiya ne. Alhaji Bature. Yau ba zan tuntuɓi Alhaji yau ba. Yanzu na bashin na jiya ne. Kai, za ku ko biya ni bana? Tara, nawa ne ma, bakwai ne ko? Hai. Subhanallah. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.